Addini baya ba, tana har ɗaki ka wannan musiba za ta zo ta same ka. Dan Boko Haram goro mai addini suka a Maiduguri, yanzu ba zaman lafiya, duk sun yi hijira sun bar ku. Mutum nawa aka kashe? Kishin addini suka yi aka kashe su? Ba abin da suka yi. Kawai wato siyasar duniyar Najeriya ce ta sa ake kashe su. To gwanda kai siyasar addini a kashe ka a addini, mu rayukan mu na Allah ne. Sanda labarin ya same mu kace to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wasu mata ne aka kama su su 200, ake ta magana kullum a rediyo, ga kullum kafafen labarai, kullum magana su ake ba a denawa. An ki a kakkauta akan magana su, ba kashe su ake ba, ba wata azaba aka nuno ana musu ba, a'a kawai kama su ake ba a san inda suke ba, ake ta magana. An kashe wasu mutane mutum 10 a bom ɗin da ya tashi a nan Kefi, hanyar nan Nasarawa, nan babu wata 2 baya. Aka yi ta magana ana ta mu ɗinki a rediyo, shugaban ƙasa ya magana. Amma yanzu ga shi rawukan shahidai wanda suka fito mutum 30 da wani abu, har da 'ya'yan malam da kansa guda uku a ciki, amma an ja baki an yi shiru kamar wani abu bai faru ba. Domin wannan abu a wajen mu ba bako ba ne, daman jinin gidan manzo Allah haka ake masa a duniya, shi ake kamar ba a san shi ba. Amma shi Allah ya fi kowa sani, ko manzo Allah ya fi kowa sani. Mu da aka wannan abin saboda mu tuntuna abin da malam mana tarbiyya kai, wannan abin da Shehu Ibrahim yake wallahi shi ne halifan malam kamar a bayan ƙasa. Abin da malam yake shi Malam Ibrahim Zakzaky yake kwabo da kwabo. Wannan tafiyar na yi wa wannan zaluncin tawaye da ƙaurace masa, aka mu malam mana tarbiyya. Saboda haka wannan shine kimar addinin musulunci, kuma abin da yayin gidan manzon Allah suka yi kenan, kuma akan haka duk abin da ya same su ya same su. Da haka mu da an abu ya faru a addini, addini muke so mu dawo da abin. Muna ganin irin jarabawar da aka yi wa Annabi Ibrahim akan ɗansa guda ɗaya. Allah ke cewa wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalmatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Annabi Ishaqu ne fa kawai, wani kaulin Annabi Yaqubu am annabi Ishaqu ko Annabi Isma'il, cikin guda biyu ne aka yi masa jarabawa. To ga Malam Ibrahim an jarraba shi kan 'ya'ya uku da almajirai 30 da wani abu. To me kake nufi? Wannan gadon ba wanda ya iya ɗaukansa cikin annabawa sai manzon Allah. Shi aka dinga bin ƴaƴansa Kurfi, loko loko, gwadabe gwadabe, sako sako, ana bi ana yanka su, ana kashe su, ana musu kisan gilla. Kuma yau musulmi ko maganar ya aka kashe ƴaƴan manzon Allah ba sa so a yi maudu'in, ba sa so a tattauna a kansa. Mutane kiri da muzu ana nema a zama munafukai. Kai ba a yi gabar gidan annabi da kai ba, amma kana tsoron ma kar ka nuna kana kishin gidan manzon Allah da jinin ƴaƴan manzon Allah. To wannan shine gadon manzon Allah. Shi yasa ina zuwa na ce to yanzu buzun manzon Allah, Allah ya ɗora Malam Ibrahim Zakzaky a cikin wannan yanki namu na Afirka yana kan wannan buzun. Dan ga gado wanda baka yi saka musu abu na manzon Allah, gashi ya ɗau wannan gadon. Buzun manzon Allah ya zauna a kai daram. Wannan abin da aka masa manzon Allah kawai aka sai shi Imam Hussein shi ma da aka yi masa. Duk ƴaƴan ma gaba ɗaya aka tarwatsa su, banda Imam Ali Zain al-Abidin da ba wanda ya wanzu a cikin su. Wannan gadon su ne. Saboda haka duk mutumin da ya taho a gwadaran su, to dole ne in Allah ya dada tafiyarsa abin da ya same su sai ya same shi. Abin da ya same su shi ne zai same shi. Kuma babu yanda za ka yi. Manzo Allah sai da aka kalla masa abin da ya same shi Imam Hussein, ya yi kuka yana zubar da hawaye akan wannan, amma Allah bai fasa ba. Wannan shine daɗin Allah ga bayansa, sai ka isa Allah ya dada kai ke maka irin wannan jarabawa. Mala an masa irin wannan tafiya Sokoto, yayyan wajen su huɗu, Allah ya karɓe su lokaci guda. Su musar kasuyunan nan su waye duk mai da sunayensu akai, akwai yayyan su wanda malam ya rasa su a tafiya Sokoto, mutum huɗu. Saboda haka malam muna rarrashi, muna kuma rarrasa junan mutum wannan rashi da muke na ƴaƴanmu, wannan zakakurai da shauran shahidai, Allah zai mai mana insha Allah. Duk sanda aka yi irin wannan rashin za ga kuma alkhairin da yake kawo a cikin addini na har abada ne wanda ba za a manta da shi ba. Duk sanda Allah zai kafa abu ya tasa shi da shan da ba zai taɓa tafiya ba, to irin wannan da shan yake masa. Shi yasa yanzu abin da aka yi wasu Imamu Husaini, shi yasa an yanzu abin gashi nan kullum sai gabe yake.
Salawatu ala Muhammad.
Abin da aka yi Maiwa ba dan Allah ya bari an musu irin wancan abin ba, da begen da mutane za su yi nasu da ba lallai zama mai zafi irin wanda suke yi yanzu ba. To ba wani abu ne ba wannan a cikin tafiyar Allah. Wannan shine gadon magabata, kuma haka malam ya faɗa. Kusan addini garwashin wuta ne, idan mun sau shi mun sau Allah Allah. Bihamdillahi na fara da Allah, da Allah za ni kare Allah Allah haka ma ne yake kusan addinin nan garwashin wuta ne, in ka riƙe shi wuta ce ka riƙe a hannunka. Idan muka saki wannan garwashin to Allah ka saki shi. Allah garwashi ne, ba a riƙe shi ta daɗi sai ta wahala. Saboda haka wanda ya riƙe shi da wahala, kai ka san gwagwarmayar wannan, ka san matsayin wannan, ka san yardar Allah da Allah ya da wannan, ka san ba irin taka ba. Saboda haka muna.